Tofa, assalamu alaikum. Ga kaɗan daga cikin abubuwan da aka gudanar a cikin wannan taro na ƙungiyar AES da take a cikin ƙasar Libya a yau Juma'a 27 ga watan Satumba. Kamar yadda kuke gani, waɗannan su ne jagororin wannan tafiya ta ƙungiyar AES da take a cikin ƙasar Libya, Mali, Niger da kuma Burkina Faso. Ku saurara kaɗan.
Affaires de l'Alliance des États du Sahel, AES, de la République du Burkina Faso, de la République du Mali et du Niger.
Manyan mutane da dama daga cikin waɗannan ƙasashen sun zo sun tofa albarkacin bakin su game da wannan tafiya, irin su commissaire ɗin ƙasar Niger, gashi nan kuna ji dai yana magana.
Mesdames et messieurs, grand peuple et vaillant peuple de l'AES.
Ga na kuma ƙasar Burkina Faso, shi ma yana nashi magana, ku saurara kaɗan.
Président du comité de soutien à l'AES, qui n'est pas seul.
Bayan na Niger da kuma Burkina Faso, ga kuma na ƙasar Mali, shi ma shina nashi jawabi. An gudanar da waƙoƙi kala daban-daban na ƙungiyar AES da kuma sabon take da aka ƙirƙiro ma wannan ƙungiya ta AES.
Intarissable de tout un peuple, responsable du devenir de toute une génération.
Akwai kuma tambayoyi da muka yi ma mutane da dama, insha Allah ta'ala dukkanin waɗannan abubuwan za mu ɗora su ku ji.
Wallahi mu ra'ayinmu dai, abin da muke ra'ayi cikin, je me présente d'abord, Hawa Goube. La
Su ma al'adun waɗannan ƙasashe ba a bar su ba, raye-raye da kaɗe-kaɗe. Ga kuma 'yan ƙungiyar TikTok, su ma sun zo sun kora nasu bayani.
Chef de l'État du Mali,
Don haka insha Allahu ta'ala wannan bidiyo cikakken shi full gobe idan Allah kai mu rai, 28 ga watan Satumba shekara ta 2024, za ku tar da shi a cikin tashata ta YouTube mai suna Al-Amin Ali, ko kun rubuta FLJ TV Filinge garin Mai Laya kenan. In Allah su yarda, full ɗin waɗannan bidiyoyin gaba ɗaya da bayanan da aka yi da sauran abubuwa, bi iznillahi ta'ala duka zan sa su a cikin tashata ta YouTube. Don haka idan baka da wannan tashan tun yanzu, ka garzaya a cikin YouTube ka rubuta Al-Amin Ali, insha Allah ta'ala za ta fito ma wannan tashan. Ka je ka danna alaman ƙararrawan sanarwa da subscribe gaba ɗaya, domin idan wannan bidiyon ya zo za ka tarar da shi. Saboda duk yadda muke so mu sayo shi a cikin TikTok ba za mu iya sa shi ba, saboda bidiyoyin suna da tsawo. Akwai wanda ya jawabi ya kai minti 15, akwai wanda ya jawabi ya kai minti 10, akwai ababe da dama waɗanda dai ba za su yi ba a ce duka a TikTok za mu sa ba. A TikTok za mu sa daidai gwargwadon abin da za mu iya sa, amma dai duka cikakken abin dai za mu saka shi ne a cikin YouTube insha Allah ta'ala. Da haka ku garzaya tun yanzu ku je ku yi subscribe din wannan tasha, saboda gobe idan Allah kai mu rai ana sakin wannan bidiyo a latul za ku kallon shi, ku saurara bayanin da aka yi da tambayoyi da komai. Sannan ɓangaren abin da ya shafi ma harkan jirgin banza da muka samu labarin cewa wasu sun shiga cikin gari suna ta ɗaukan mutane sunansu, suna amsa 'yan kuɗaɗe gare su, suna sa aljihu, suna musu ƙarya. To wanda idan duk wata takarda ta abin da ta shafi jirgin taimako za a kai mutane gida, takardan za ta shigowa ta hannun shi, gashi nan kuna gani, shi ma na tattauna da shi, na mai tambayoyi kuma ya bada amsa kamar yadda kuke gani. Gashi nan tsaye su da wani tonton sun zauna suna tsaye, so aka yi musu foto, ni ne musu ma wannan foto. To insha Allah dukkanin waɗannan bayanai ma za mu saka su. Don haka ku garzaya a cikin tashar YouTube, cikin YouTube ku rubuta Al-Amin Ali, domin wannan tashar ta taso muku, dan ku yi subscribe, ku jira bayanin da za mu turowa. Muna fata Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasashen mu. AES Viva! AES Viva!